Jama'a masu kallon mu da saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Shirin Brekete Family Arewa shiri na musamman da ke ilmantarwa, faɗakarwa da ma wa'azantarwa. Shirin Brekete Family Arewa shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga gidan rediyon da ke ƙwato ‘yancin al'umma, karrama su da kuma martaba su, wato Human Right Radio. Wannan shiri yana zuwa ne a ƙarƙashin jagorancin babanmu Dr. Ordinary President Ahmad Isa, Allah ya saka mishi da alkhairi, wanda ni Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya tare da sauran al'ummar da ke nan cikin garin Afaka, gari mai albarka, muke gabatarwa a yau kai tsaye a cikin garin, wanda wa'inda suke saurara a rediyo suke sauraron mu a kan mita 99.9 a zangon FM a Kaduna, Najeriya, kuma kai tsaye ake sauraron mu a mita 101.1 a garin Abuja. Da wannan da sauran ma'aikatan baki ɗaya muke cewa in za a gyara.
A gyara.
In za a
A gyara.
In za a
A gyere.
Masu kallon mu da sauraron mu, gwargwadon lokaci, shirin Brekete Family Arewa shiri ne da yake farawa da shimfiɗa kafin mu dawo cikin ɗakin shirye-shiryen domin mu fara karɓan ƙorafe-ƙorafe. Wannan shiri a yau zai fara da shimfiɗa ne da kuma jawo hankali ga al'umma, musamman matasa, ‘yan mata da kuma duk wani wanda yake ji yana da jini a jika da wanda take ji tana da jini a jika. Jawo hankalin mu yau akan karan kanmu ne. A matsayinka na matashi ko a matsayinki na matashiya, me ya kamata ki ringa tunani a rayuwar nan, musamman akan matsayi ko matakin da muke kai a wannan ƙasar tamu Najeriya? Wannan wasu abubuwa ne da ba su wuce guda huɗu ba masu mahimmanci da za su taka rawar gani a rayuwar mu baki ɗaya. Idan kuka lura za ku gane cewa ko kuma za ku ga cewa yanzu matakin da muke kai a arewacin Najeriya da ma kudanci gaba ɗaya shi ne matasa sun yi baya a harkar neman tsaro ko mulki ko wani matsayi ko ma mene ne, an bar wa'inda kawai ake tunanin cewa sai kana da dukiya shi ne za ka iya yi. Kuma idan muka bi kan wannan hanyar muna baro shiri ne a rami wanda gaba ba ma fatan mu ce ai ƙeya a baya take, ba ma wannan fatan. Fatar mu har gobe shi ne kawai mu dinga yin tafiya wanda an san ko yaya dole sai ka yi kuskure ko kin yi kuskure a rayuwarki ko rayuwarka, amma me ya kamata mu dinga dubawa? Mu ma fa matasa ne kuma masu hankali da muke son mu ga goben mu da kuma goben ƙananun da suke tasowa a ƙarƙashin mu. To ta wane hanya za mu gina rayuwarsu? Ta hanyar mu ma shiga a dinga damawa da mu, mu daina barin wasu masu manya-manyan shekaru wai su ne kaɗai za su iya abu, a'a. Kai ma za ka iya, musamman ma idan ka duba yanayin rayuwan yanda take tafiya. An ce fa da tsufa da yarinta, lokacin da kake yaronka da kuma lokacin da za ka girma abin ƙwaƙwalwarka da na wani mai mulki ne, mai sarauta ne, mai ko ma mene ne wani matsayi a rayuwar nan, kai ma zai iya zama naka ya fi nashi tunanin da kake, saboda wasu da suke baya suna kallon harkokin da suke tafiya a ƙasar nan, wallahi da za a ɗauki wani a bashi za ka ga abin da zai yi ɗan shekara 60 ko 70 ma bai yi wannan tunanin ba, amma kai da kake a ƙasa sai ka ga ka yi tunanin da wani babba ma bai yi ba. Wannan shiri yau a ƙarƙashin jagorancin babanmu Dr. Ordinary President Ahmad Isa, Allah ya saka mishi da alkhairi, a jiya kawai ya ga dama ya yi niyya ya ce wannan shirin yana so a buɗe shi a fadar sarkin Afaka, kuma muka taho a ƙarƙashin jagorancin shi, ga ni Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya da kuka sani da kuma barista mai sunan mama da sauran ma'aikatan mu, mun zo mun buɗe wannan shiri a fadar sarkin Afaka kai tsaye. Kuma na tabbata babanmu Dr. Ordinary President yana nan yana kallon duk abubuwan da suke tafiya a daidai wannan lokaci da kuma wa'inda suke ɗakin shirye-shiryen mu a can garin Abuja da kuma garin Kaduna. Da wannan muke cewa in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Rashin lafiya. A ɗakin shirye-shiryen mu ban san ko wa'inda suke nan suna jin abubuwan da muke tattaunawa ba, idan suna ji zan so in ji muryarsu.
Babanmu, ina wuni?
Lafiya, ina gajiya? Madalla. Ɗan Hajiya.
Na'am, ranka shi
daɗe. Ranka shi daɗe, sir.
Yanzu shi mai martaba ya, ko da yake kada mu saɓa ƙa'ida.
Na'am.
Na'am.
Akwai a fada, akwai wanda, to mun roƙi arzikin dai mai martaba ya ainihin gabatar da kanshi kuma ya gabatar da masu sarautar da ke ƙarƙashin shi a wannan masarautar gabaki ɗaya. Mai martaba, bismillah.
Alaikum.
Wa alaikum.
Sunana Yusuf Salihu, sarkin Afaka, tsohon gari da ke nan ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, a masarautar Uban Ƙasa, mai martaba, mai alfarma, babanmu, ubanmu, Ahmad Nuhu Bamalli, Allah shi ƙara mashi lafiya da tsawon kwana da lafiya. Kuma a nan inda nake tare, ina tare da duk wani wanda muke cewa mai rawani a kai, daga su magajin gari, su sarkin fada, su tafida, su dallatu, duk a sakamakon wannan shiri mai ɗimbin albarka da muka ji za a kawo mana wannan ziyara, ya sa a yanzu a hakan nan muna tare da su a daidai gwargwado, da kuma shi babban limamu da ke wannan gari mai albarka, har ma da makwabta ma baki ɗaya da Kiristoci, duk muna tare a wannan wuri domin sauraron wannan shiri naka mai ɗimbin albarka da farin jini, ba ma a Najeriya kaɗai ba.
To, ranka ya daɗe, ko da halin a gabatar da su waɗannan masu rawani kamar yadda ka ce?
Eh, akwai halin a gabatar da su, dan akwai wasu daga wadda nake tare da su a tare da ni, a kusa da ni a yanzu a haka.
Na'am.
Akwai
Ko kuma ranka ya daɗe, mu roƙi arziki mana su gabatar da kawunansu.
To, alhamdulillah, ai ga su ina tare da su. Bismillah.
To, madalla.
Assalamu alaikum. Sunana Salisu Jibrin.
Assalamu alaikum, ni ne Shu'aibu Abdulkarim, na'ibin limamin Afaka. Muna ma mai ordinary barka da warhaka, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara maka lafiya, ya ɗora ka akan bisan makiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
An gaida 2IC.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hayatu Salihu, ni ne makaman Afaka. Muna kuma aiki na cikin 'yan majalisa na sarkin Afaka.
An gaida makama. Sai wa?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sunana Shehu Salihu, Matawallen sarkin Afaka.
An gaida Matawalle. An gaida Matawalle.
Assalamu alaikum, ranka daɗe. Sunana Shaibu Jibrin, maji daɗin sarkin Afaka.
An gaida maji daɗi, baka aiki sai dai ka ji daɗi. An gaida maji daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdul Salihu, shamakin garin Afaka.
An gaida shamaki. An gaida shamaki.
Ranka shi daɗe, sun gabatar da kawunansu gaba ɗaya.
Na'am. Sai mu nan da za mu gabatar da kawunanmu.
Na'am, ranka shi daɗe.
Mu ne nan a nan ɗakin taro, mu ma an gaida mu, an gaida mu.
Mun gaishe ku, mu ma muna gaishe ku sosai da sosai.
Ɗan Hajiya, abin da za mu yi yanzu.
Na'am.
Ina son a nan ka ga musabbabin, dalilin yin wannan shiri daga fada mai martaba sarkin Afaka ba wani abu ba face adalci da ainihin riƙe amana da gaskiya. Ku bari ya fita waje ya tari ba, je ka waje ka yi tari ka dawo. Ai lalura ce, lalura ce. Yawwa, baba, in riƙe tari ai ba lafiya. To, kana ji, ɗan Hajiya?
Ina jin ka, ranka shi daɗe, sir.
Mu dai hulɗa tana haɗa mu da masu sarauta.
Na'am.
Kuma wasu masu sarauta masu farauta ne. To shi dai wannan Allah ya sa mai sarauta ne tunda ya yi adalci ga talakawansa.
Kuma ba ita wannan baiwa Allah kaɗai ba, mutane da yawa da ka ce Sarkin Afaka, a ce wanne, a ce tsohuwa, a ce ai mutumin kirki ne, dattijo ne, bawan Allah ne da sauransu. Jama'a, ku tafa mishi kuma a haɗa mar da jinjina, a haɗa mai da jinjina. To, a dalilin haka, tunda adalcin da shi sarki ya yi ya jawo mun yi wannan shiri a garin shi mai albarka. A nan sai ka tambayi sarki a cikin fadar nan ya yi shela, akwai waɗanda suke da ƙorafi ba na tozarci ko cin mutuncin mutane ba akan rashin gaskiya ba, kuma ƙorafin da ya bai wuci a ce an zauna a fada an ainihin sulhunta maganai ba. Domin akwai waɗanda suke ganin wannan nauyi da Allah ya ɗaura mana, ya ba mu wannan dama ta ba mutane, ta bi wa mutane haƙoƙinsu da kuma ba su murya. Sai wasu suna ganin dama ce wadda za su zo su ci mutuncin mutane, su ci zarafin mutane, su yi wa mutane wulakanci da ɓata suna. To mu sharaɗi a nan ita ce, sharaɗi a nan shine idan muka zo muka gane ƙarya kai, to wallahi sai ka ce da ka sani ma da baka taɓa jin sunan mu ba balle ka zo. Domin za mu kunyata ka, za mu yi maka duk abin da ya jibanci ƙasƙanci a rayuwa. Saboda mu ba za mu yarda a amfani da mu a wulaƙanta wani ko a ɓata ma wani suna ba. Da wannan shimfiɗai sai mai martaba ya sa, ban ji wa yake yin shela ne a gari? Sankira. Ban ji Sankira ba, ko yana mura ne?
Ranka shi daɗe, an ce mu tambaye ka ba a ji Sankira ba.
Sankira, Allah shi taimake ka ranka daɗe, Sankira Allah ya mishi rasuwa, kuma har yanzu ba mu samu wani muka naɗa ba, amma insha Allah ta'ala ba da daɗewa ba za a kai ga samun sabo insha Allah ta'ala.
To ga ɗan hajiya nan a bayi Sankira. A wasa nake ranka ya daɗe, wasa nake. Wannan Sankiran da ya kewaye gari sau uku zai dawo ce, "Ku bani ruwa, ku bani ruwa." To a nan cikin jama'ar da ke fada akwai masu ƙorafi wanda za su kiyaye wayannan sharuɗan da na gindaya?
Ranka shi daɗe sa.
Na'am.
Akwai babanmu ya ce mu tambaye ka. Akwai wa'inda suke da ƙorafi a wannan fada mai albarka, wa'inda kuma ba wai sun zo cin zarafin wani bane, kuma ba ƙorafi bane wanda ya kama cewa ya kamata ne ma kawai in aka zauna a ɓangare guda a gefe za a iya sulhunta, wanda ya kasance ne ƙorafi ne wanda za a iya yi yanzu.
Ma'ana ƙorafin da bai fi ƙarfin a sulhunta a fada ba.
Na'am.
To duk da haka idan mutum ya ɗauko, muna jin yanayin ƙorafin, za mu iya cewa wannan an bar ma fada, fada ta abin nan. In akwai masu ƙorafi, bismillah.
To alhamdulillah, Allah shi taimake ka, akwai masu ƙorafi. Daga ciki akwai wani wanda ni kaina kam na yi farin cikin zuwan wannan gida mai albarka a wannan gari namu a bisa jagorancinka, wanda na taka rawan gani domin in ga cewa abin ya kawo ƙarshe, an samu maslaha. To amma ni kaina abin ban ji daɗin sa ba, don haka zan so ma a ce da shi aka fara ma a wannan gida mai albarka. Allah shi taimake ka.
In Allah yadda, in Allah yadda da shi za a fara, kuma yanzu za a fara da shi in Allah yadda. Amma jama'a, ina son ku gane, kun ga wannan abin da shi Sarkin Afaka yake yi, to koyi ya yi daga mai martaba Sarkin Zazzau na yanzu. Domin a yanzu haka da muke magana da ku, ban sani ba ko suna zama ranar Juma'a, amma daga Litinin, Talata, Laraba har Asabar idan ka je fada za ka je ka ga ana zama kusurwa kusurwa. Me ake yi? Sulhu ake yi, wanda a turanci ake kira mediation. Shi mai martaba ya da ya zuwan shi ke da wuya ya ce to akwai a masarauta akwai 'yan ƙorafe-ƙorafen da bai kamaci ma a ce an kai ga 'yan sanda ko an je kotu ba. Abu ne wanda wane da wane akwai takaddama tsakaninsu, sai a zaunar da su a fada, kai faɗi muji, kai faɗi naka.
Sai a yi musu sulhu kuma a wuce gurin. A tafawa mai martaba Sarkin Zazzau. To, muna sauraron shi wannan mai korafi zai gabatar da kanshi.
Allah shi taimake ka, ai kafin ma korafin nan ka sosa man wani wuri inda ke man kaikayi ne.
Na'am.
Shi mai martaba uban kasa Sarki Mai Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli.
Na'am.
Ko a wannan gaisuwan sallah da ta wuce.
Na'am.
Ya yi kira ga baya bukatan zalunci kuma baya son zalunci.
Allah sarki.
Ya yi kira ga dukkan abin da ba zai zama daidai ba, duk wani jagora wanda ba zai yi abin da ya kamata ba akan aikinsa, in har zai haɗa abin da zalunci, ya yi kira ga mutane su kokar kansu. To da haka zalunci ba abin yi ba ne, uban ƙasa ya yi daidai.
Na'am.
Da haka duk wanda yake so ya zauna lafiya ba mai rawani ba, wajibi ne ya wa jama'a adalci. Don haka Allah ya yi mu, don haka hukuma ta yi mu, don haka uban ƙasa ya yi mu. Don haka ni ma ina kira ga 'yan uwana da na ƙasa da ni, don Allah da Annabi mu karkaɗa kunnuwanmu da kyau, abin da mai martaba uban ƙasa ya faɗa, wannan abin ya shiga kunnuwanmu, kai ya wuce ta bayan kunnuwanmu. Wannan shine abin da zai sa ko baka da komai ka zama mai komai, in dai Allah ya maka arzikin adalci.
Masha Allah.
Na gode.
To. To yallaɓai, muna jin ka.
Na Balarabe. Balarabe Shehu.
Na'am.
Ranka shi daɗe, ya kira wanda yake da ƙorafi na farko mai suna Balarabe Shehu, ranka shi daɗe sa.
To madalla. Kaji ɗan hajiya.
Ranka shi daɗe sa.
A shimfiɗar da sarki ya yi, ya ce ya yi duk iya ƙoƙarin da zai yi ya ga wannan wuta ta mutu, amma abin ya citira. Dalilin ma da ya sa ya so a ce mun sa baki, duniya ta ji, duniya ta sa baki kenan.
Kwarai da gaske, ranka shi daɗe sa.
To madalla.
Ranka shi daɗe sa, gashi ya zo ya zauna.
To sai a ci gaba daga nan da tambayoyi da sauransu.
Balarabe Usman.
Za ka buɗe baki.
Balarabe Usman.
Balarabe Usman.
Afaka. Balarabe Usman Shehu Afaka.
Menene ƙorafinka?
Ƙorafi na kan kuɗi ne.
Na'am.
Gona ne wani ya bani nemo mashi mai nomawa. To da ya bani ya ce nemo mashi mai noma, aka nemo mai noma, ya bani kuɗi 700,000. Ya ɗauka na bashi. To har yau har gobe. Bayan kwana 2 sai aka gan shi. Aka kama shi aka kawo shi fadan sarki. Ranka daɗe namu. To sarki, ranka daɗe, aka tsaya ga magana nan, ga ma ɗaya daga ciki na wanda muka yi a kuma ranka daɗe duk su ne shaida. To bayan wannan aka kama shi, yallaɓai ya ɗauki aka kai mu police station, aka je aka ije mu, aka yi maganan kuɗi, ya amsa zai biya, har ya ije guarantor. Daga nan kuma maganan kuɗi kuma har yau har gobe.
Ɗan hajiya.
Ranka shi daɗe sa.
Idan na fahimce shi.
Na'am.
Wani ne ya ce yana neman wanda zai noma gonan shi. Ya je na haya. Ya je ya nemo wani wanda yake da kuɗin da yake da niyan biyan kuɗin haya ta gona. Ya ɗauki naira 700,000 ya miƙa ma wannan da ya ce mishi ya je ya nemo wanda ke neman hayar gona.
Na'am.
To ina ganin da ya ba da kuɗin babu labarin gona, ba gona, ko yaya bayanin yake?
Haka take.
Wannan gaskiya ne, ranka shi daɗe, haka yake
nufi. A unguwa ɗaya kuke da shi?
A ba unguwa ɗaya ba ne.
Ta wani dalili ka san shi?
Eh, dalilin mahaifin shi ne, muna musu kwadugo ne, muna musu irin noman kwadugo ne haka gona.
Akwai gonar a ƙasa ko babu?
Eh, tana na ƙasa.
To me yasa da ka bashi kuɗin ya anshi baka ɗauko mutumin ka sa shi a gonar ba kawai?
Eh, mun zo mun ɗauko shi za mu sa shi a gona, muka cimma wasu suna sharan gona, su ma an ba su. Kuma duk shi ne.
Sunan shi?
Awwal.
Awwal wa?
Yalwa Kagoro.
Awwal Yalwa Kagoro. Yaushe ne kai mishi gani na ƙarshe kafin yau?
Gani ƙarshe lokacin da aka samu a police station.
Na'am?
Lokacin da aka yi mu police station.
Yaushe kenan, watanni nawa da suka wuce?
Zai kai kamar wata 2.
Wata 2. Yau da ba da kuɗin yau watanni nawa?
Shekara 2 ake nema.
Shekara 2.
Eh.
Ka ba shi kuɗi.
Kwarai.
700,000.
Kwarai kuwa.
Akan zai ba da filin da za a noma.
Kwarai.
Ya cinye kuɗi.
Ya cinye kuɗi.
Kuma kuka zo fada. Da kuka zo fada ya amsa ko bai amsa ba?
Ya amsa.
Sannan aka je police station. Wanne police station ɗin?
Na Mando.
Na Mando.
Eh.
Kuma ya samo wanda ya zo a matsayin garanto.
Eh.
Ya kuma amsa da cewan zai biya.
Zai biya, kwarai.
An yi rubutu?
An yi.
Ya sa hannu?
Ya sa hannu.
Wanda ya mishi garanto ya sa hannu?
Ya sa hannu.
Menene sunan shi wanda ya yi garanto?
Awwal.
Ah, shi ma Awwal.
Eh.
Mazaunin ina ne?
Wata unguwa ne kusan kusa da mu, ana ce mai Ɗan Kyawai.
Ganin ƙarshe da kai mashi Awwal garanto zai kai kaman watanni nawa?
Eh, duk a wannan lokacin zai kai kamar wata 3.
To me yasa 'yan sanda ba su kamo shi wannan garanton ba?
To ba mu san dalili ba.
Ɗan Hajiya.
Ranka shi daɗe sa.
Wannan fa ba zancen bashi ba ne, domin in 'yan sanda na neman lalata irin wannan maganai sai su ce bashi ne, kuma in ya ce naira 3,000 3,000 zai rinka iya biya a kowane wata, haka za a yi. Wannan ba bashi ba ne, wannan zamba cikin aminci kenan. Idan barista mai sunan mamana na kusa nan, ta yi mana fassarar breach of contract, sannan shekaru nawa ya kamaci ko watanni nawa ko kwanaki nawa ko sati nawa mutum ya kamaci ya yi a bursuna. Menene hukuncin da ya kankama akan wanda ya yi irin wannan zamba cikin amincin, wato saba ka'idar? Ban dai san yadda fasara take ba. Barista mai sunan mamana, muna sauraron ki.
Na'am babanmu, ina wuni babanmu?
Lafiya, ina gajiya.
Ba gajiya, alhamdulillah. Wato shi Malam Awal abin da ya yi shine zamba cikin aminci. A turanci ana ce mishi breach of trust. Ka ba mutum dukiyanka, ya amfani da dukiyanka ma kanshi, shine zamba cikin aminci.
Eh.
Eh, breach of trust. Ya ɗauki dukiyan shi cikin amana, cikin yadda. Ya ba Malam Awal. Kuɗi kenan ya ba Malam Awal ko? Malam Awal ya kamata ya bashi wuri da zai nome. Amma Malam Awal ya ɗauki wannan wurin ya ba ma wani.
A'a, a madadin wani, a madadin wani.
A madadin wani.
Na'am.
Amma yanzu Malam Awal ya ɗauki kuɗin shi wannan mai ƙorafin ya mai da shi nashi saboda babu kuɗi, babu inda ya kamata ya bashi.
Na'am.
Shine zamba cikin aminci.
Na'am.
Kuma a hukunce idan mutum ya yi wannan aka kai shi gaba, yanda babanmu ya yi bayani na tun farko, idan ka kai wurin 'yan sanda batun maganan kuɗi ne, wannan ba ƙara ba ce ta tuhuma. Ƙara ne tsakanin mai ƙorafi da shi Malam Awal, kaga ba na tuhuma bane ba, wato ba criminal bane. Amma idan aka ce zamba cikin aminci ne, to shi criminal ne. Idan kuka je wurin 'yan sanda suka tabbatar da eh lale fa, suka yi bincike, shi Malam Awal ya zambace shi, shi kuma shi ya bashi amincin shi, shi kuma ya zambace shi, tabbas za a karkata su gaba ɗaya zuwa kotu domin kotu ta yanke hukunci. Kuma aka je kotu a yanke hukunci, magana ake yi na kusan shekara 1 da za a ba mutum ya je ya zauna a prisoner. Kuma a haka zan dawo tubalin addini. Wato idan mutum ya ci bashi, akasari zaka ji ana cewa ai in an kai ni kotu zan ce ma alkali zan dinga biya kaɗan kaɗan sai yanda na ga dama da sauransu. A'a. In muka duba Tuhfatul Hukkam, wanda shine ke jagorantar duk wani kotu a nan, duk kamar a ce constitution ne na kotu, kundin tsarin kotu ne, duk wani kotun shari'a da shi suke dogaro, cewa idan mutum ya ci bashi a kai shi prison, prisoner kenan ko, a rufe shi a ta Gidan yari a ta dukan shi har sai ya mai da kuɗin nan.
gidan yari. Masha Allah.
To haka abin yake, ba wai za ka zauna ka je prison, ai an kai ni prison, gidan yari na yi shekara 1 na fito shikenan kuɗin ka ya tafi, a'a. Kuɗi sai ka biya shi, wannan yana kan
Ai ta narkan mutum sai ya fito da kuɗin.
Tabbas haka ne babanmu.
Markaɗi.
Yawa, haka yake babanmu.
To mun gode barista mai sunan mama da wannan
In muka faɗe shi a Tuhfatul Hukkam, wa man alal amwali qaw taqaddada fadarbu wasijnu alaihi samrada. Za a kai ka gidan yari a ta sarmada maka har sai ka ba da kuɗi.
Sai ka sarmadu.
Haka ne babanmu. In za a gyara. Allah ya sa mu dace.
Wai jama'a, ashe barista mai sunan mama na ustaziya ce ma, jama'a ku tafa mata. A haɗa mata da jinjina. To masha Allah. To abin da za ka yi, ɗan hajiya.
Na'am.
In za ku baro Afaka.
Na'am.
To ku ɗauko bawan Allah nan.
Na'am, ranka shi daɗe
sir. Yake cikin 'yan kwanakin nan na kira kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, bai ɗauka ba kuma bai kira ni ba. Zan mishi uzuri. Shi za mu fara kaiwa wannan magana.
Na'am.
Idan ya ce ta fi ƙarfin shi, akwai hanyoyi.
Kwarai.
To amma ku taho da ba shi wannan bawan Allah.
Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma za mu yi haka insha Allah.
To masha Allah.
Yawa.
Sai mai ƙorafi na gaba.
To ranka shi daɗe, sai mai ƙorafi na gaba.
Aminu Musa.
Aminu Musa.
Yabo Murtala. Duk ba sa nan?
A yi haƙuri, a bi a hankali, ka san gurin da yawa.
Na. Mu je na gaba, ranka shi daɗe. In ya dawo sai mu.
Ibrahim Salihu Mando.
Bismillah. Sunanka?
Ibrahim Salihu.
Ranka shi daɗe, ga mai ƙorafi na gaba mai suna Ibrahim Salihu.
To sai kai jagorancin abin.
Ibrahim Salisu.
Na'am.
Salihu.
Salihu.
Menene ƙorafinka?
To ƙorafi na tare da sojoji ne.
Na'am.
Soja ne ya riƙe man mashin watan da zai hau shekara guda kenan, keke NAPEP. Akan cewar yaro yana tafiya a daidai Zango House NDA. Sai wani ya taka mai burki, shi ma sai ya taka burki. Ita ma mata soja tana tafiya a Project mashin kenan. Sai ta taka burki, ita ma sai ta faɗi. Bata dake shi ba, tana bayan shi. Sai mutane da suke tsaye a gurin sai suka tsaye da suka ce, "Tsaya ka ɗauki wannan sojan ka kai ta asibiti." Wani asibiti? Asibiti wanda. Sai ce to da Allah yana so, yana buƙata a bashi shaidu wanda suke, kar a je a ce za a riƙe mai keke NAPEP a ce shi ne ya buge ta. Sai wani ya zo ya ce shi soja ne. Da ya ce shi soja ne, ya ce to mu je, ni zan maka shaida. Sai matar ta ɗauki key ɗin mashin ɗin da ta yi accident da shi, ta ba shi wannan da ya ce shi soja ne zai je ma yaro shaida. Sai ya je ɓoye mashin ɗin, ya dawo ya hau nashi Project ɗin, sai ce da yaro, "Mu tafi, ni zan yi shaidanka." Suna tafiya, yaro ya ja keke sun tafi, sun zo Wandib, U-turn na Wandib, sai ya juya ya bar yaro ya shiga Wandib shi kaɗai. Ya tafi ya zagaye, ya je ya sace mashin ɗin. Da ya sace mashin ɗin, alhali wannan mata kuma ta karye, aka kai ta asibiti 44. Sannan sai shi yaro aka riƙe shi tun ƙarfe 8 na safe har zuwa 11 na rana. 11 na rana suka saki yaro, suka ba shi namban wayansu, shi RSM ɗin ya ba da namban wayan shi, ya ce ka kira mai keken nan, sai ce babana ne. Babanka ne, to ka kira shi ga abun da ya faru. Ya kira ni ya ce man, "Baba, ga abun da ya faru fa." Na ce to kai ka buge ta? A'a, ko kuwa ita ta buge ka? Ya ce baba, tsakanin da Allah keken nan kaga muna ce da gwangwani Martina, ko da hannu ka buge ta za ta lanƙwashe. Ka zo ka duba ka da kanka, ka duba ka keken nan inda ta buga. In ka gani ta buga, duk abin da ka ga dama ka yi man, hukunci da ga dama za ka yi man, ka yi man. Saboda haka nan yanzu sun ce in dawo gida. Na ce dawo gida. Na kira su.
Ma'ana ba shi ya buge ta ba kenan.
Ba shi ya buge, tana bayan shi ma.
Na'am.
Tana bayan shi. Shikenan sai ya kira ni, Na ce to yanzu ka dawo gida. Sai dawo gida. Washe gari sai suka kira ni suka ce ku zo gun case ɗin keken ku. Na ce ƙarfe nawa? Suka ce ƙarfe 11 na rana. Na 11 na rana da safe muka je, ba su kalle mu ba sai ƙarfe 4 na yamma za su tashi. Sannan suka ce mana yaro kai ka bugi soja? Yaro ya ce tsakani da Allah, baiwar Allah nan ba mutuwa ta yi ba, tana da rai. Da kanta ta san ni taimako ma na yi. Ya kamata ma ni a bani ladan kawo na kawo maku soja. Bawan Allah na sai daka mashi tsawa, shi ogan nasu kenan, ya ce kai mana shiru, kai ka daki sojan mu. Ya ce tsakanin da Allah ni ban buga ba. Sannan shi ogan sai ya ce wannan abun na ga cuta ne. Saboda haka nan ka bari zan yi bincike. Sun ce mashin ɗinta an sata mashin ɗinta, amma kai ta ina mashin ɗin aka sashi mashin kana gurin, kai da kana nan cikin wanda an tsare ka, an je an sace mashin. Kuma ashe ita ta ba da key ɗin da kanta ta ba mu wannan da ya ce shi soja ne ya je ya sace mashin. Saboda haka ba ruwana da maganar mashin, ka bari zan yi bincike. To binciken da ba a yi ba kenan har sai da aka samu wata 4 sannan suka kira mu na biyu kenan. Da suka kira mu na biyu suka ce mana za mu biya kuɗin fuel na asibitin da ta kashe kuɗi 460,000. A gaban ogan na ce tsakani da Allah ba zan iya biyan wannan kuɗin. Keken nan kun riƙe ta, ita ce gaba da baya, ita na sa gaba komi, iyali na, yara na makaranta, keken nan ita ce. Hire purchase na ci, na ci keken nan ba sayan ta ne da kuɗi na ba, ban da halin biyan wannan kuɗin. Saboda haka nan ba zan iya biya ba. Yau da a ce tun farko ma musulmi an san ya ɗaukan ƙaddara, abu ya faru da shi dole ya ɗauka. Da tun farko lokacin da abu ya faru akwai hukuma, sai ku haɗa da hukuma. Kullum duk abin da kuka ce zan iya biya, in zan iya kawo maku kullum, in ma sati sati zan iya kawo, ni ɗan gari ne, a samu shaidu a je har gidana. Shi ne wannan sojan da yake wancan an canza shi na farkon sai ya ce ku tashi ku ba mu guri, tashi ka daina magana. Kuma na haƙura muka tashi muka ba su guri. Har yau kiran da ba su ƙara kiran mu ba kenan.
Malam.
Na'am.
In Allah ya yarda, zan nemi ganin shi GOC 1 Div ranar Laraba.
Alhamdulillah.
Dalilin jinkirtawan ma a kai Laraba ita ce saboda hutun da gwamnati ta ba da na Litinin da Talata.
Na'am.
Amma in Allah ya yarda ranar Laraba za a karɓi lambar wayarka. Ita wannan mata kana da lambar wayarta wannan sojiyar?
Namban ta ina da ita, amma waya na ta faɗi, sai dai namban RC ɗin da ya riƙe man keken ita nake da ita yanzu. Amma na san har gidanta saboda mun je da wani RC ɗin cikin NDA, ya je ya tambaye ta, manyan mu sun aiko mu a wurinki, ki gaya mai tsakaninki da Allah, yaron nan shi ya buge ki ko kuwa a'a ke kika buge shi a baya? Don in ke kika buge shi a baya ma ke ke da laifi. Sai ta ce a'a, yaro bai buge ni ba, sa shi aka yi ya kai ni asibiti, ba shi ya buge ni ba.
Ta gaya musu ma.
Ta gaya musu ina bin shi a baya, an taka mai burki, ya taka burki, ni ma taka burki na faɗi. Ya ce to kin buge shi? Ta ce a'a, ban buge shi ba. To ya za ki bari a taka maki, a taka mai burki, ke ma ba za ki taka burki ba, ki zo kuma ki sa a riƙe mu ba Allah keke. Kuma ya yi taimako, ya kamata a ce mu soji ma yaron nan mu ba shi ladan kawo kai mana soja asibiti. Bawan Allah nan sai ya koma gurin, shi kaɗai ne mafitan bai, sai ya koma gurin ya ce yadda ki bayan yaro, yaro ya ce da yaro, yaro kai free, tsakani da Allah baiwar Allah nan ta ce ba ka buge ta ba, kai taimako.
Shi wannan soja ne wanda ya je ya tambaye ta ɗin nan?
RSM ne a cikin NDA ma yake, kuma na san shi, na san sunan shi, shi nomban shi ma ita ma har da ita wayan ta faɗi, amma ina da inda zan karɓi nomban shi, ba zan ma faɗi sunan shi ba saboda ba na so a ce ma shi na faɗi sunan shi.
Abin da za ka yi.
Na'am.
Tsakanin yau da gobe.
Na'am.
Ka ƙoƙarta ka je ka nemo mana lambar wannan RSM ɗin mutumin kirki.
Ba ta da wahala gaskiya, mutumin kirki, saboda mun kai wata guda muna yawo cikin wanda ɗin na ya samu yanda keken nan ta fito, amma ba su yadda ba.
Shi kuma wannan tsinannen RSM ɗin mutumin banza. Dan Hajiya, ka karɓa min lambar shi ka turo min.
Yanzun nan insha Allah, ranka shi daɗe.
Insha Allah Rabbi ta'ala. In za a gyara.
A gyara.
Za a gyara.
A gyara.
A gyara.
A gere.
A gere.
A gere.
Yanzu wanda ya ga irin wannan abin, ko gani ya soja zai mutu a bakin hanya, zai taimaka?
A'a, ranka shi daɗe.
In dai a yanda ya yi bayani haka labarin yake. To lallai, tunda dalilin ma da ya sa na ɗan yadda da maganar ita ce Da ya ce wani soja shi ma RSM a cikin NDA ya je har, suka je har gidan matar suka tambaye ta, "Tsakaninki da Allah, wannan yaron ya buge ki ne ko kin buge shi?" Ta ce a'a, yaro bai buge ta ba, an taka mar birki ne a yadda ya faɗi. Shi ma ya taka birki, ita ma ta taka birki. Shi ne ta faɗi. Tunda har yadda ya ba da labari, ɗan shi ma ce mishi ya yi ba da ya ce da ya tambayi ɗan ya ce ko ya bugi matar, ya bugi wani ne, sai ya ce ma baban shi a yadda baban ya ce ya zo ma ya diba jikin keke NAPEP ɗin gabaki ɗaya, babu inda ya lotsa da za a ce buguwa ce ko abin nan. To saboda haka shi wannan RSM mutumin kirki za mu nemi lambarsa, za mu ji ta bakinsa a ɓoye, ba a bainin jama'a ba. Sannan za mu tafi ainihin One Div, kuma ina mai tabbatar maka ko da an sai da keke NAPEP nan sai an yi kashin kuɗinsu.
Allah saka da alkhairi, ranka shi daɗe sir.
Saboda wannan zaluncin ya yi yawa. Wannan zaluncin ya yi yawa. Da an ganka talaka ne a Najeriya ba ka da gata, shi kenan da kai da banza ɗaya kuke. Ga mutane muna gani nan azzaluman nan da ke karagan mulki su taho da mota da jiniya wa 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 wa, kana neman inda za ka ainihin keɓe ka ɗan koma gefe, baka samu guri da wuri ba, in akan babur kake ko keke ko abin, a shimfiɗa ma bulala, a dake ka da itace duk ka ruɗe. Akwai bawan Allah da aka daki saman motarsa ya ruɗe, maimakon ya taka birki sai ƙuga ma motar wuta, ya je ya karo, kuma suka wuce suka bar shi. Wani irin abu ne wannan? Ko da yake wannan mutanen immigration ne, amma duka masu riƙe da madafan iko a Najeriya wasunsu suna abin da suka ga dama, suna mance cewar Allahn da ya ba su wannan dama yana ganin su, kuma yana ganin yadda suke amfani da damar da shi Allah ya ba su. To saboda haka idan muka ji ta bakin shi wannan RSM mutumin kirki, zai mu je bisa ga abin da zai faɗa mana, sai mu je mu tunkari RSM mutumin banza. Kuma in ya ƙi rufa ma kanshi asiri, mu je mu kai ƙara wajen GOC 1 Div. To shi wannan GOC an ce mutumin kirki ne. In ka lura, ɗan irin takaddamar da ake samu daga garejin Kawo zuwa One Div ɗin nan, tun da ya zo an daina samun su, saboda shi mutum ne wanda ban san fassarar military civil relationship ba, wato yana son duk yadda za a yi ya zamana akwai jituwa, akwai fahimta, akwai zaman lafiya tsakanin sojoji da farar hula. To shi GOC 1 Div kenan.
Na'am, ranka shi daɗe sir.
To idan wannan RSM mutumin kirki ya mana bayani, to sai mu lalibi RSM mutumin banza, mu gaya mishi kawai ya saki mashin kuma ya saki keke NAPEP, sannan mu yi mishi lissafin kuɗin balance ɗin keke NapEP na watanni. Domin ya gurgunta bawan Allah nan, ya yi amfani da kakinsa bisa ga kuskure, ya yi zalunci saboda yana sanye da ainihin rigan sarki. Wannan shi ake kira abuse of power.
Na'am.
In Allah ya yarda za mu bi ainihin diddigin wannan magana.
Allah ya saka da alkhairi, ranka shi daɗe sir.
Allahumma amin.
Sannan na sa maka numban shi RSM ta WhatsApp ne, ranka shi daɗe sir.
Ya ka bari mu fara jin ta bakin RSM mutumin kirki tukunna.
Na'am, ranka shi daɗe sir.
Ba dukkan mutanen nan da suke kawo ƙorafi ne suke gaya mana gaskiya 100% ba. Wasu za su faɗi gaskiya kashi 90, sai su ɗauko ƙarya Kashi biyu su sirka saboda labarin ya daɗi, da labarin ta yi daɗi. Mu sai mun tabbatar da tunda har ya ce akwai RSM mutumin kirki wanda zai ba mu lambarsa, za mu je mu same shi, ba a waya za mu kira shi ba. Ya ainihin tabbatar mana da wannan zuwa gurin wannan mata, kuma ita mata sojar mu je mu same ta. To daga wayannan ya tabbata mata ta ce yaro bai buge ta ba, taimaka mata ma ya yi, ba shi ya buge ta ba da sauransu. To in muka ainihin samu wayannan bayanan, to sai mu tunkari RSM mutumin banza a nan wandi.
Kwarai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ranka shi daɗe.
Allah saka da alkhairi.
To madalla.
Za mu koma gurin sarki, ranka shi daɗe.
Na'am.
Allah shi taimake ka.
Na'am. Zaki.
Muna ƙara godiya.
Muna godiya zaki. Ai mu talakawanka ne.
Muna ƙara godiya tare da farin ciki mai ɗimbin yawa mai albarka. Allah shi ƙara maka lafiya da tsawon kwana.
Allahumma amin, tare da kai.
Ubangiji Allah ya tabbatar maka da duk abin da kake nema na alkhairi, ya kare ka daga dukkan sharri.
Allahumma amin, tare da
Muna godiya, mun gode, Allah shi albarka.
Amin. Akwai masu ƙorafi kuma?
Na'am, gashi barista, mai sunan mama za ta kira ƙorafi na gaba.
Na'am.
A ƙorafi na gaba daga wurin Malam Aminu Musa.
Na'am. Ai haƙuri, a bi a hankali, ai haƙuri, ai haƙuri, a bi a hankali. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, yanzu wannan salon da muka fito da shi ya ba da ma'ana ko bai ba da ba? Kuna a biyo ku har garinku, ba ku biya kuɗin mota ba, ba ku yi wahala ba. Wannan damar da Allah ya ba ku a bi muku haƙƙinku, a zo har garinku, har unguwarku, a zo a bi muku haƙƙinku. Shin akwai abin da ya fi wannan daɗi? To, muna fatan dai gwamnati za ta yi koyi da abin da muke yi.
To, ranka shi daɗe, mai ƙorafi ta gaba ta zo ta zauna.
Na'am.
Sunanki?
Sunana Zainab Adam.
Zainab Adam, menene ƙorafinki?
Ƙorafina shine mun sai gida watan azumin tsofaffi, ƙarshen shi, farkon shi muka siya. Da muka siya, sai aka ciniki 800 za a ba mu gida. To sai muka ba da kuɗin rabi 800, ai 400. Sai muka ce to za mu koma, suka ce to sai mun ba da wani abu za mu koma. To idan Allah ga wannan cikin azumi, Allah bai ba mu ikon cikon ba, cikin azumi sai suka damu lallai dole mu koma ɗaya wannan 20 ga wata, lallai mu koma. To kuma mun riga mun koma, mun je mun iske an ɓalla windo, an ɓalla ƙofofi. To shine da muka koma kuma, shine wai bayan mun koma da kwana 2 wai sai ta lallai dole he dai a sai da gida. Ina tsaye sai ga ta da dillaliyar da namiji da ƙato a bayan ta har tsakar gida, wai za a sai da gida. Na ce to ke kika ce fa mu dawo, kuma idan muka dawo muna ciki a hankali sai mu biya. Ta ce ai ba haka ba, yanzu ta fasa. Shine sai take cewa yanzu a yanzu dai maganar ma dai da ake, ta sai da gida. Ranar Monday ta kawo mana kuɗi, ta ce mu tashi. To shi ma mai gida yanzu ya ba mu notice kwana sati 2.
Nawa nawa ta maida muku?
Ta maida mana 400,000 mu, sai kuma 30,000 da ta ce a bata na dillalai, 15,000 ta ba da.
Ta ba da.
Kuma muna zaman zaman mu a gidan kawun mu, hankalin mu kwance, so muke sai mun gama biya sannan mu koma. To ta azazzala mana yanzu, kuma gashi nan ta sake mu a tutar batsalahu, a tutar yanzu ba mu da shi, yanzu kuma mun rasa yanda za mu, ga 'ya'ya, ranka shi daɗe, ga yara. Yanzu idan haya zaka biya, zaka nema haya ka biya, wallahi in dai ka je neman haya sai an ce 'ya'yanka nawa. Ni kuma ina da yara biyar, na shida ne ma mai zuwa in Allah ya kai mu. To shine yanzu muka je muka nemi haya, da ai muka nemi gida, da muka nemi gida sai aka ce mana kwata ne, amma sai mun ba da 1,600,000. To yanzu kuma mu kuma abin da ke hannunmu yanzu tsakanin da Allah 600 ne, 500 ne a hannunmu. Kuma yanzu nan da kwana 12 za mu cinye wannan ɗin. Mai gida ma tun jiya ma har ya zo ya gama aune aunen shi.
Ya ce zai zo ya fara gini. Muka ce Allah ya kai mu lokaci lafiya. Yanzu ta zo ta sake mu, ta yi mana rashin adalci, ta nuna mana rashin halacci.
Eh, to tsaya dai, wani hanzari ba gudu ba. Da kuka yi cinikin gida 800,000.
Eh.
A wani watan kuka yi wannan cinikin?
Watan azumin tsofaffi dai, farkon shi.
Watan a kalandan Bature wace wata kenan? Watan ɗaya?
Eh, watan ɗaya.
Eh, watan ɗaya.
Eh.
Sai a watan nawa ta ce ku yi maza ku tare?
A watan azumi na duka gari haka, 20 ga wata ta ce mana lalle da ka mun je mun ga wannan an ɓaɓɓalla wunduna, sai ya je ya gaya mata, ya ce to zai cire ƙofofi. Ke ta ce a'a, idan muka cire ƙofofi, tunda kwata baya ne, za a iya zuwa ɓaɓɓake mana sama. Mu dai dawo. Haka nan muka dawo, da ba ma so da muna so dan haka nan muka dawo. Kuma mun dawo da kwana 2, wai sai gata da dillali, sai gata da mai siyan gida wai a baya, wai ya shigo har tsakiyar gida, ko lulluɓi ba ni da shi, haka ta shigo min da shi, wai ya dudduba ɗakuna.
Kun taɓa yin alkawali kun saɓa?
Gaskiya ba mu ɗau alkawari da ita ba, da mun dai ce dai ta je ce idan muka ƙara 100,000, to kaga ya tashi 500 kenan ko? Sauran kuma ta ce a hankali sai mu cika. Ita ta azazzala mu da mu wallahi ba mu yi niyyar dawowa ba, mun yi niyya sai mun gama biya a tsanake, tunda gidan kawun mu muke. Gidan kawun mu muke, hankalin mu kwance, mun yi niyya sai mun gama sannan. Yanzu kuma ta zo ta muzanta mana rayuwa, ta wulaƙanta mu, ta baro mu da can, kuma yanzu ai ba dama mu koma can.
A wace unguwa kuke?
Muna Hayin Rigasa ne.
A ina ta saida muku da gidan?
A nan kan layin Kawo shi ne, don gangare wajen gada.
A nan Hayin Rigasa?
Eh.
Kun kai ƙara wajen mai unguwa?
A'a.
To ai irin wannan da kun kai ƙara gun mai unguwa. Ana ciniki kan ciniki ne? Ana ciniki cikin ciniki ne? Ai, ko a addinance ma ya haramta.
To, nan da nake ta cewa zan kai gurin ku, na rasa inda, ni ban san gurin ku ba. Ran Talata nan wallahi baƙin ciki kamar zai kashe ni. Na ce ni inda na san inda suke aiki su wannan abin wallahi. To ku barta da Allah, duk da ce bata kyauta ba, amma ku barta da Allah, kanta taimawa.
Ai, ana cutar mu da ku bar shi da Allah, ku barta da Allah nan. Shi Allah ma kan shi ya ba mu damar mu bi haƙƙin mu, mu kuma dage. Ba laifi ba ne in ka bi haƙƙinka, abin ya fi ƙarfinka, daga nan ka ce ka bar ma Allah. Amma kawai a maida ka ture kaza kwashe ƙwai, ba zai yiwu ba. Har ya kai ga dattijon nan da ya fita tari ba ku buɗe mishi ƙofa ya dawo ba. To ina ganin katin ɗan Hajiya ya ƙare. Bari in kira. To lambar wa? To. To, ɗan Hajiya.
Ranka shi daɗe, sir.
Kai ma abin da ya same ni jiya ne ya same ka?
A'a, ba shi ba ne, ranka shi daɗe, sir.
To abin ya yanke kenan. Baba, ka yi haƙuri da Allah. Mun ɗan sha'afa ne, yi haƙuri. To, saboda haka yanzu ciniki ma, ciniki, sabon cinikin ma bai yiwu ba.
Bai yiwu ba yanzu. Yanzu sun ce rabi ma.
Malama, ba da ke nake magana ba, yi haƙuri.
Okay.
Barista, mai sunan mama?
Na'am, babanmu.
Ana ciniki kan ciniki ne?
A'a, ba a yi, babanmu.
To wannan ciniki, in dai a yadda ta ba da bayanin haka yake.
Tabbas.
In dai a yadda ta ba da bayanin haka yake. In dai a yadda ta ba da bayanin haka yake. To mun shiga wannan magana kuma an tada cinikin. In sun ga dama ya siyi iskancin nan da ake yi, shi ma wanda aka saida wa ya maza ya saida ma wani, wani ma, duk wanda ya sayi gidan nan ya sai hasara.
Haka yake, babanmu.
Za mu je kotu mu samu oda. Ba ma sai mun faɗi abubuwan da matakan da za mu ɗauka ba. Yawwa, mutum in ya saba iskanci a ƙauye ana ƙyale shi, za mu yi maganin mutum.
Haka ne, babanmu.
Yawwa.
Godiya muke.
Madalla.
Na'am, ranka shi daɗe sir.
Madalla. To sai wanne?
Na'am, sai ƙorafi na gaba, ranka shi daɗe sir.
Masu Masu kallon mu da sauraron mu, yau shirin namu yana zuwa ne kai tsaye daga fadan mai martaba Sarkin Afaka.
Malam Ɗayyab.
Afakar ba Afaka sabuwa ba, Afaka tsohuwa. Jama'a, ku tafa wa mai martaba. To muna jin ku.
Na'am. Ina Balarabe Shehu?
Saura mana minti 5 mu ainihin.
To Ɗayyabu Murtala fa. To bismillah.
Wata ran a Kafancan za ku je mu, wata ran a Zonkuwa, wata ran a Akubau, wata ran a
Ranka shi daɗe sir.
Dutsen Wai, eh, na'am.
Na ƙarshen ba shi a kusa, kuma shine na ƙarshe, mun gama, ranka shi daɗe sir.
To shikenan, ya lashe. A ba mai martaba sarki dama ya yi ainihin ya yi jawabi ga al'ummar ƙasar shi akan zaman lafiya tsakanin Musulmi da Kirista da sauran addinu, sannan duk dai da bin doka da oda da sauransu. A ba mai martaba dama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ina ƙara godiya ga dai babanmu, godiya ba ta ƙarewa. Don muna tattare da farin ciki sosai da jin daɗi. Mu al'umman wannan yanki baki ɗayanmu da musulmanmu da kiristocinmu, alhamdulillahi, alhamdulillahi, gaskiya muna da daɗaɗɗen tarihi na zaman lafiya. Ba a taɓa cewa ga wani abu wanda wannan yanki namu da ke gundumar Rigasa a masarautar mai martaba, mai daraja, mai albarka, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, aka ce mun yi ba. Illa iyaka sai dai a samu alkhairinmu, insha Allah ta'ala. Kuma ina kira ga al'ummar mu baki ɗaya, tun daga tsohon garin Afaka har zuwa sabon garin Afaka Mando da Rigasa baki ɗaya, gundumar Rigasa da masarautar Zazzau. Wallahi tallahi babu wani abin da za mu tanada, za mu tattala a matakin farko illa mu zauna lafiya. Wannan shine abin da mai martaba yake ƙara gaya mana a ko da wani lokaci, shine zaman lafiya. Wanda yana da tunanin idan har aka ce ga zama lafiya, to duk wani abin da ba a tunani na alkhairi, na arziki, insha Allah zai iso. To da haka ni ma ina kira ga al'ummar mu baki ɗaya, wannan kambu da muke riƙe da shi na zama lafiya da al'ummar mu baki ɗaya, ina kira ba ma al'ummar mu kaɗai ba, har ma inda ba ma al'ummar mu ɗin, inda Allah bai ɗora mana ma jagoranci ba, gaba ɗaya mu tattalin mu zama lafiya cikin cikin mu. A ko da wani lokaci, dukkanin wani wanda zai kawo maka wani shawara wadda ba na a zauna lafiya ba, wannan maƙiyi ne. Allah ya maida masa da aniyarsa, kuma ce Allah ya shirye shi. Don haka fatan mu shine mu haɗa kai, mu zauna lafiya. Irin abubuwan da muka san muna yi, noma da kiwo da wasu abubuwa, komai da komai ya dawo mana. Kuma alhamdulillahi garin Afaka yana tattare da masana'antu da ma'aikatu na jami'an tsaro, kuma alhamdulillahi mun gode ma Allah. Kuma a ƙarshe ina ƙara miƙa godiya na ga shi mai wannan gida mai ɗimbin daraja da tattare da albarka, Malam Ahmad Isa. Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, Allah ya sa ka gama duniya lafiya, Allah ya maka albarka, kuma tare da ma'aikatanka baki ɗaya da mu baki ɗaya, Allah ya mana albarka, ya sa mu zauna lafiya, ya tabbatar mana kuma da alkhairi a ko da wani lokaci. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, mu zauna lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Yallaɓai, sai ka gabatar da kanka kafin mu ainihin ɗauke shirin daga fada, in ka mana izini.
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa da za a suna na Yusuf Salihu, dagacin tsohon garin Afaka a gundumar Rigasa da ke masarautar mai alfarma, mai martaba, mai daraja, Sarki Mai Zazzau, Malam Ahmad Nuhu Bamalli. Allah shi kara mashi lafiya da nisan kwana.
To mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Barista mai suna mama, akwai a gurguje, akwai abin da kike so ki ce bisa ga abin da kika gani a gun?
Eh, gaskiya babanmu, maganar da zan yi a gurguje shine ba abin da za mu ce dukan mu sai dai mu ce Allah ya saka maka da alkhairi.
Saboda a kullum abin da kake yawan faɗi shine sulhu, sulhu, sulhu alkhairi ne. Wannan abu mataki ne mai mahimmanci wanda yake nunawa cewa ba wai kai magana ga kotu ba, ba wai kai ga magana ga 'yan sanda ba. Sulhu yana da mahimmanci saboda shi ke ƙara haɗa kan jama'a. Idan akwai wani matsala da ke tafe da mutum, idan mutum ya zauna ya zo ya yi magana, zai iya samun maslaha sosai. To wannan ba wai mutane su sha wahala su kawo gidan rediyo mai albarka ba. Ka kawo gidan rediyo mai albarkan nan ƙofan ɗakin kowa da kowa ba tare da ka ji wani abu ba. Wannan yana nunawa cewa burinka na farko shine ka tabbatar cewa akwai haɗin kai, ka tabbatar cewa akwai zaman lafiya, ka tabbatar cewa Arewa ya gyaru. Kuma in Allah ya yarda, yanda kake yawan faɗi, yanda muke yawan faɗi, Arewa fa in Allah ya yarda za ta gyaru. Kuma daga Brekete Family Human Rights Radio and Television, da ikon Allah za mu fara ganin canji.
To, mun gode.
In za a gyara, in za a gyara. Maganan gaskiya, kowa in ya gyara zai ga daidai. Allah ya shige mana al'amarin mu.
Amin. Dan Hajiya.
Ranka shi daɗe sir.
To, a gurguje.
Na'am, ranka shi daɗe sir. Ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara maka godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Wato a jiya da kake faɗin maganar, akwai wani abu da ya zo raina cewa to babanmu me yake nufi? Sai kuma na ga abin da kake nufi yau ya faru, duk da dai mu kake ba mu umarni, amma ni a tsakani da Allah a zuciyata akwai wata magana ta, to yanzu babanmu da ya turo mu nan, ya za a fara shirin daga nan? Kuma abu ne wanda kullum kake ɗaura mu akai, babu abin da ba za ka iya ba, sai dai in baka sa shi a zuciyanka ba. In dai ka sa ma ranka cewa za ka iya, to za ka iya. Wannan turbar da kake ɗaura mu akai muna jin daɗi, Allah ya saka da alkhairi. Ita ce muke bi ma har ta kai ga matakin da kake so ka ci gaba da ɗaura mu akai. Mu kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba da yi maka biyayya akan dokokin da kake ɗaura mu da kuma aikin da kake koya mu, muna zuwa muna yi, ranka shi.
Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.